A yau muna ɗauke ne da addu'a na neman buɗi na arziki, wato addu'a na jalabi, wanda idan mutum ya lizamci wannan addu'a yana karantawa, to tabbas zai samu buɗin arziki gabar da yamma, kudu da arewa, dama da hagu. Ma'ana ƙofofin arziki za su buɗu gare shi. Amma akwai tsokaci da nake so in gabatar kafin sanar da ku wannan addu'a, shine mu sani Musulunci ya hana wato zaman kashe wando ko zama ba tare da wani sana'a ko kasuwanci ko wani aikin yi ba. Musulunci ya ƙarfafa mu akan muhimmancin dogaro da kai. To kuma ita addu'a wata sila ce, ko mu ce wata hanya ce ta wato kaiwa ga samun biyan buƙatu na duniya da lahira. Ita kuma sana'a ko kasuwanci ko wani aikin yi, to sabab ne ita ma. Amma kafin nan bari in kawo ruwayan hadisin. An Mu'awiyatu ibn Ammar ƙala sa'altu Sadiq alaihi salatu wassalam. Daga Mu'awiyatu ɗan Ammar yake cewa na tambayi Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam ya sanar da ni wani addu'a lirrizik, na arziki. Fa'allamni du'a'an ma ra'aitu ajalan minhum lirrizik, sai ya sanar da ni addu'an da ban ga addu'an da take kawo arziki, take kawo jalabi irin ta ba. Ga addu'ar kamar haka: Allahumma arzuqni min fadlikal wasi'il halal tayyib, rizqan wasi'an halalan tayyiban balagan lid-dunya wal akhirah, sabban sabba, hani'an mari'a, min ghairi kaddin wala mannin min ahadin min khalqik, illa sa'atan min fadlikal alwasi, fa innaka qulta was'alullaha min fadli, fa min fadlika as'al, wa min atiyatika as'al, wa min yadikal mala'u as'al. Wannan ita ce addu'an a taƙaice, wanda take addu'a ce ta jalabi na arziki mai matuƙar tasiri ga duk wanda ya riƙe ta kuma yake. Bayan ka gama addu'an, za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Addu'an babu adadi, ma'ana ba a ƙayyade wani adadi ba. Za ka yi ta yi gwargwadon ikonka, kuma kana iya yin bayan kowace sallah, kana iya yi cikin sallolinka na dare da sauransu. To kuma a taƙaice bari in kawo mana madmun, wato abin da addu'an ta ƙunsa.
Wato kana cewa ne, ya Allah, ka azurta ni da falalanka mai yalwa na halas mai daɗi, wato arziki mai yawa,